Yana ɗaya daga cikin asararin inna anzalnahu wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba da. Annabi yana cewa idan Allah ya jarabi wani naka da wani mummunan aiki ko na sata ko shaye-shaye ko sata, idan kana so mutum ya bari, to ana rubuta inna anzalnahu kafa 66. Baicin an wanke rigan wannan mai laifin, to sai a ɗauraye rigan da wannan ruwan rubutun, sai a shanya. In dai har rigan ya bushe, wannan mai wannan aikata aikin ya sa rigan nan, to in dai akwai rigan a jikin shi ba zai wannan saɓon ba, ba ma zai ma kusanci inda ake wannan saɓon ba, balle har yayi. To a haka ya sa wannan rigan ya cire, ya sa wannan rigan, kafin ma kayan su tsofe ya canza wasu. Wannan saɓon ya ma fita ran shi ma baki ɗaya. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sirrin inna anzalnahu ba wani yawa, kafa 60.